Tauhidi shine kaɗai ta Allah maɗaukakin sarki. Ba a komin girman annabi ko tarin annaba kaɗa gaba ɗaya ka ba su haƙƙin Allah, sunan ka mushriki. Ka tara annaba gaba ɗayansu ko ka ba su haƙƙin Allah, ka ce suna iya abin da haƙƙin Allah ne na Allah ko ba za a kalli girmansu a lokacin ba, sai a ce ka yi wa Allah shirka, ka zama kafiri. Wasu na jin nauyin a faɗi haka. Wai mai da kiristoci kafirai? Ku gaya mu, mai da su kafirai 'yan wuta? Sun ɗauki haƙƙin Allah sun bawa, sun ba bawan shi, wanda bawan nashi menene? Yana ga cin ulul azmi minar rusul. To ya mai da su musulmai saboda annabi suke haka? Eh, cewa suka inna Allah salisu salasa. Yanzu idan kirista zai buɗe shago sai ce mene? In the name of Jesus. In zai fara ce da mene? In the name of Jesus. Sai ka ce da shi mene? A ya kira sunan annabi ne wannan, ya tsira ana? Me sunan shi? Kafiri mushriki ko? In ya ce Jesus ka saukan mana da ruwa, sai ka ce da shi mene? Musulmi, saboda ya kira annabi Isa? Eh, to yanzu wani ce ya Muhammad kai mana arziki. Kun fahimci wannan abu? Me zai bambanta? Double standard kenan hukuncin ku ko yan bidiya. Ina fata kun fahimci wannan abun. Siffofin Allah na shi ne shi kadai, kana hada shi da wani ka zama shirki. Shi ne na faɗa wajen huɗu ba. Wani yaro ne ya je maulidi din da ake, ya runga runguma yan mata, da aka mai magana sai ce mun tumbuli nono fa, kai shehu ba ba dama. Ya ce amma shehu ya yafe mana. Na ce ya zama shiriki, domin ba mai yafa zunubin da aka yi wa Allah sai Allah. Kana cewa wani ya yafe, kai wa Allah shirka. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Wallahi jama'a, sai an nan ga magana kan tauhidi ba, an karanta duk rikicin da za, wala dole a karanta tauhidi. Kar ku ɗauka annaba da suka karanta tauhidi su fa a ringa ba su kaza da su kamfo ne fa. Annaba suka karanta tauhidi ba su kamfo akan gaba su da naman kaza da madara da abin da suna sha ana masu tafi, ba rikici aka yi ba. To kuna tsammanin a kanta tauhidi shikenan kawai shikenan? Wayannan kayane yan bida da mushrikan da zindiƙan da mulhidai duka sai su taru su yaba maka kenan. To haka ana rikicin. Wai ka sa malami dan izala ce an ce an sa kitabu tauhidi, wai ce a cire kitabu tauhidi saboda wai suna zo lafiya da yan ɗariƙa. Eh, aj'al al-alihata ilaha wa inna hadha la shay'un ujab. Ya za a ce har Allah ƙwara ɗaya? Wan talaqan mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum in hadha la shay'un, in hadha illa shay'un yurad. Wannan abun akwai abun da ake nufi, akwai ta hidden agenda. Ina fata kun fahimta. Wallahi sai kun zauna kun tauhidi. Ɗan uwa ahlus sunna, a zauna a yi dirasa akan tauhidin Allah maɗaukakin sarki, mu bambance haƙoƙin Allah maɗaukakin sarki da siffofin Allah da kaɗaita da su, da kuma na mutane da na annaba da na ko a bambance. Duk sanda wani ya shigar da haƙƙin Allah, wallahi a fito da shi, kowa shi, ko da tsaya ko da arziki. Ina fatan fahimci wannan abun.